الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin mu koyi darasi a cikin ainihin rayuwarsu. A cikin wannan shirin muna tare da babban bakon wato Alhaji Ahmad Garba Riruwe daga tarayyar Najeriya. Alhaji, muna maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Alhamdulillah, na gode, Allah ya ƙara kuma sanar da jagora.
Amin ya Allah. Alhaji, a cikin wannan shirin mukan bi rayuwan bakon mu daki daki, kuma a cikin bin rayuwar mukan dan tsaya a waɗansu gaɓoɓi domin kira ga matasa, domin 'yan uwana matasa su ɗauki darasi a cikin gwagwarmaya da aka yi, a ba su shawarwari akan abubuwan da zai taimaka domin a gudu tare a tsira tare. Alhaji, za mu fara wannan tattaunawa daga 1952. Alhaji, da aka faɗi wannan kwanan watan, me kake tunawa?
To, ina tuna cewa lokacin da nake faɗa, lokacin da aka haife ni kenan.
Na'am.
A garin Riruwai ɗin da nake faɗa.
Na'am.
Mahaifina sarkin kasuwa lokacin, shi sarkin kasuwar Riruwai Garba.
Na'am.
Mahaifiyata Maryam. To, tun da kan ina jariri ne, ba zan iya ce maka komai akan wannan lokacin ba. Dai shi ne lokacin da aka haife ni.
Na'am, masha Allah. To Alhaji, duk wanda ya san ka, sunanka ya shahara da kalmar Riruwai. Aka ce Alhaji Garba Riruwai ko Alhaji Garba, ana yawan ambatan sunan garin. Me yasa garin ya ɗamfara da sunanka, ya yi tasiri a sunanka, wanda za ga cewa a wannan zamanin matasa za ga ba su damu da kasancewan haɗa kanshi da garin shi ko mahaifan shi ko kaza? Me ya ji hankalinka ya zama ka riƙe sunan garinka a cikin sunanka?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ka san mu da asali, saboda tarbiyyar da aka yi mana, baka mahaifi abin wato girmamawa ne, baka iya, saboda suna a musulunci kusan kana girmama sunan na gaba da kai, na manyanka da sauransu. Saboda kullum muka tashi daga sunanka sai garin, sai wata laƙani da za a gina ka a kai. Amma mahaifa da yan uwa ba a amfani da su saboda girmama su da gaske.
Ba kuma yanzu na boko ba a ce wane wane.
Yawwa, to kamar na boko kaga suna sai su ce first name.
Eh, na'am.
Wato sunan zuriya kenan da sauransu.
Na'am, na'am.
To mu yawanci iyaye gaskiya ba a lokacin da muka taso ba a sa, sai dai a sa sunan garinku. Ahmed Riruwai, ko kuma lokacin da muke, tun da lokacin ma muna mu uku ne kamar a Riruwan. Dai ajin mu ɗaya, sai aka ce Ahmed na ɗaya, Ahmed na biyu, Ahmed na uku.
Ya salam.
Haka muka taso.
Masha Allah, masha Allah. So Alhaji, tarbiyyar da iyaye suka yi musamman a lokacin ku, akwai abun da ake ba su muhimmanci musamman shine karatun Alkur'ani da tarbiyya na addinin Musulunci wanda shi ake farawa. Alhaji, da aka yi magana akan karatun addini a wancan zamanin, ana magana makarantar allo ne da sauransu. Me kake tunawa akan abin da shafi karatun allo, kuma daga ina aka fara?
Ayya halin, saboda mu lokacin garinmu bariki ne.
Na'am.
Barikin Kuza ne. Saboda nan Bature ya zo ya kaka gida ya zauna na fara neman kuɗi, banda zancen su gyaɗa da auduga.
Auduga, na'am.
Tattalin arziki na arewa lokacin mu Kuza ake yi. Saboda haka in ka ɗauko daga Jos ka haɗa da wasu Banki, Riruwan Kano da ƙasashe na Bauchi, nan ne Kuza take. Saboda haka Bature ya kaka gida a nan.
Na'am.
To amma shi asali abin da ya sa addini ya tasiri tun farko da Bature ya zo, akwai rikicin dama ba fahimta tsakanin karatun boko na Bature da musulmi.
Na'am.
Saboda haka an ɗauki addinin, an ɗauki karatun boko kamar Kafirci ne ya zo da shi, ana ce, don ana ce mishan ɓadda musulmi.
kafirci. Na'am.
Saboda haka an ɗauki karatun boko gabaki ɗaya ya zo ne ya wargaza musulunci, ba a ɗauke shi a cikin karatu ne na sana'a ba.
Na'am.
Sai ka ga cewa za ka tarar farkon asalin boko da aka zo da shi gaskiya, za ka tarar malamai na addini, sarakuna mafi yawancinsu da masu arziki ba su ba da 'ya'yansu a karatun boko ba. Yawanci sai zan an matsa musu, da yake Bature ya zo ya kafa ikon ƙarfin tsiya, sai dai su ba da 'ya'yan barorinsu.
Subhanallah.
Wannan daga cikin raunin da muka fara samu gaskiya a tarihinmu na musulunci.
Na'am, na'am, na'am.
Shi kansa boko ba fahimce shi ba, ba ɗauke shi akan karatu ne na sana'a ba, saboda wanda ya zo da shi mission ne, ko mission za a ce Kirista, shi ake ce mu a Hausa ce mission.
Eh, na'am.
To mission wato mai ɓadda mutum kenan, wato ba gaskiya ke tafiya da ita ba. Kuma a gaskiya din akwai ɗan alaƙar haka.
Na'am, dama sun zo da
Saboda haka ni yayyuna ne suka tafi karatun allo. Daga kaina ko kuma daga kan yata mace, don lokacin 'ya'ya mata kasan ba sa tafiya karatun allo, sai dai iya son suka yi a gida. To da matsa tun da mahaifin ya rashin manyan gari, 'yarsa mace fara bayarwa, yayata kenan. To sai ta zama dole kuma ta zo kan mutum da ya fara bayarwa.
To fa.
Lokacin bin saraki ake da ƙarfi da yaji a sa sai sun sa.
Sai yaransu, 'ya'yansu.
Sarakuna tun daga Kano, sarakunan za su aika ce lallai sai an samu yan na lokacin, duk da garin da ya gaga da Bature ne. Kuma Bature ka san lokacin da ya mallaki ƙasar nan ta arewa ya zama kusan shine sarki. Wannan sarakuna namu an ɗora su ne kawai kusan na wucin gadi. Ba wani abu da za ka yi sai Bature ya amince da shi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rasda. Saboda haka doka ake ba su, su ma su yi dan dole. Dama sarakuna na akan wannan aka ɗora su dole akan su bi ka'ida, dan duk abin da za a yi sai ka kawo DO Rasdan ya ji ya sa hannu. To amma mu da muka tashi a boko din, duk da mun tashi a boko, farkon da wanda suka fara yi gaskiya 1955 aka fara buɗe makarantar boko a garinmu. Da mu da Doguwa da Riruwai. Doguwa garin kasuwanci ce, Riruwai kuma garin ma'adinai ce. To mu ne hawa na biyu a Riruwai, wanda muka hawa 1959. To mu ba mu sami, amma daɗin da muka samu shine mu ba ni ban je makarantar allo ba. Amma lokaci sarakuna da manya na arewa sun dage sun ga dole sai da aka sa karatun addini ya zama mai muhimmanci a makarantar firamare daga aji 1 zuwa aji 7. To ilimin da muka samu gaskiya, don lokacin ɗiban malamai aka yi, Allah ya sa Allah ji kansa mai martaba sarkin Kano Abdullahi Bayero, wannan daga bayan samu tarihin da ya sa aka buɗe makarantar nan ta School of Arabic Studies da SAS. Kamar da nake samu a tarihi, da wani asali da Turawa suka zo suka sa kasan sun yi jara akan shari'ar mu ta musulunci. Suka cire da abin da ya cire haddi. To Allah ya ji kansa mai martaba Abdullahi Bayero shine ya fara kawo judicial, makarantar judicial aka fara karantar da malamai. Da can malamai ne na karatun allo. Wanda ba sun karanta shari'a ba ne, su aka sa suka zama alƙalai. To sai zama haka dole ta zama da ɗan rauni. Wannan a littafi na karanta da aka yi akan Afirka, musulunci a Afirka, da aka gayyato manya-manyan shugabanninmu na nan arewa suka ba da bayani akan shari'a da musulunci da kuma irin tasirin da Kirista suka mana a arewa.
Na'am, na'am.
To sai zama an ba da muhimmanci karatun addini. Don a makarantarmu daga firamare har 1 zuwa 7 akan addini ne kawai za a yi maka hukuncin da yake mai zafin gaske.
In kai laifi da ya shafi addini.
A kan addini, saboda ya zama cewa malaman addini, to kuma wannan yana daga cikin illar da su aka yi mana. Za ga malaman addini su aka bi suna da zafin gaske saboda martabar addini da suke so su nuna. Kasan yaro kuma ba zai fahimci shi gina shi ake akan ya zama a yi masa tarbiyya ba.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To sai zama malamin addini ana kiransa ana kallahu, ana kallahu.
To ba sai zama ba shi da farin jini tunda da shi ke hukuma.
Kusan shi ne mai ba su da farin Saboda kaga kamar mu kuma in an ka sami hidima na kirki, kaga kusan su ne mu kamar a Rano kullum da asuba za a tashi, za malamin addini shi zai taka, za ga Allah ji kansa Malam Kabiru, Allah ya masa, Malam Kabiru nan cikin birni yake. Saboda kusan duk masu ilimin ma na addini a daga nan birni suke, addini daga birni yake. Ake kai shi ƙauyuka. Saboda haka taron karatun allo da aka yi shi da karatun allon ne yawanci fiƙihu bai cika ƙarfi a cikinsa ba.
Haka, haka.
To waɗannan makarantun da aka fara, ko kuma in malamin ma na fiƙihu ne suna cikin birni, ba za su iya tafiya can ƙauyuka su je su karantar ba. Saboda haka sai zama a ƙauyuka ba malamai, in ba irin wannan dalilin da aka fara makarantar boko ba. In a makarantar allon ka tafi, mafi yawancin ƙarfin abin da za ka karanta kusan Ƙur'ani ne. Don ka san farkon karatun addini a Ƙur'ani yake ba da muhimmanci, ba kowane malami yake sa fiƙihu a cikin harkar To amma a makarantar boko mu sai muka sa fiƙihun ake karantar da kai da Ƙur'ani, duk da dai ba mai yawa ba ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Za ka karanta su Ahalari, su Ishmawi da Izziya da sauransu.
Masha Allah, Masha Allah.
Waɗannan ba da baka dai kai ga manyan littattafai. To amma za ka yi sai Ahalari, Ishimawi, su Izziya.
Ɗan za su taimaki mutum da ya bauta ma Allah.
Ka san dai farkon dai bauta ta Ubangiji.
hukunce hukunce. Na'am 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 na'am.
To gaskiya mun samu tarbiyya wannan mai daɗi. Sannan zuwan mu firamare zuwa sakandare aka zo har muka fara zancen Larabci. To shi ma saboda rashin kyakkyawar fahimta da kuma ba fikirar da za a karanta da kai muhimmancin abin naka, sai zama Larabcin shi ma baka ba shi muhimmanci, saboda kamar ana mai da karatun boko, an mai da karatun boko kamar ya zama koma baya ne.
Masha Allah. Karatun addini.
To ai da saboda kusan za a ga duk wani abu ai yanzu rikicin da muke samu, ina jin da mun samu fahimta, gyaran da ya kamata mu yi kenan. Shi karatun da ya zama shine mai martaba da muhimmancin karatun addini, sai ya zama wanda za su taso a cikin sun taso a wulakance. Shi na ke ce almajirai da kaza da kaza, ka gani? Shi ko karatun sana'ar da ake cewa Kiristanci ko boko ya taso ne da tsafta da tsari, wanda Musulunci ne shi ya kamata da tsari, wanda da can da tsarin watakila daga baya ya rasa tsarin nasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kullum na haɗu da yan uwa almajirai, da yake ni mai ma'amala ne da almajirai da ni Allah ya hore min ina da wasu bayi guda biyu da nake ganin suna da muhimmanci a cikin al'ummar mu. Mafarauta da malamai almajirai. Ina ganin waɗannan su ne suka zama ginshiƙin da za ki kama da an yi amfani da su za a yi wa Musulunci ta aiki mai yawan gaske, kamar wato mayaƙa da kuma ilimi.
Na'am, gaskiya ne. Masha Allah. Alhaji, a baya kai bayanin cewa mahaifinku basarake ne. So za mu koma baya kaɗan, ya alaƙan ku da mahaifinka, me kake tunawa alaƙan ku?
To mahaifina, ka san ni da aka haife mu mahaifin ya tsufa, amma ina da cikin 'ya'yan da ya fi baiwa kusan koyaushe ina tare da shi. Kusan in zan ci abinci, zai ci abinci zai je Ahmadu, in zai sha, in ya sha fura zai fara miƙowa Ahmadu.
Ya salam.
To saboda koyaushe ina tare da shi a A'a, ina da ƙanne wajen shida ko bakwai ma ƙasa da ni.
So kai ne ƙarami kenan?
Saboda tsohon Allah ya masa tsawon rai mai yawan gaskiya, ya wuce shekara 100 da wani abu.
Masha Allah, masha Allah.
Mu da aka haife mu, lokacin da aka haife mu na jin ya wuce shekara 80 da wani abu.
Ya salam, ya salam.
Saboda ya mutu 1969, lokacin ina shekara ɗan 18.
Masha Allah, masha Allah.
Amma lokacin da ya mutu ɗin ya tsallaka shekara 100. Ni ina kimanta masa da 10 ko kuma suna ce masa ya kai da 30.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma ya mutu da ƙarfinsa, to muna tare da shi. Ni kai na abin da ya haɗa ni da shi, wata ran na dawo daga Makka, ko me ya tambaye ni, ya ce ka yi sallah? Sai ji ina yin ina, sai na ga ransa ya ɓaci.
La ilaha illallah. Yadda suke ba sallah mai
Wannan har gobe tana cikin raina.
Allah sarki, yanayin da ka ɓaci ran shi.
Ina ɓaci ransa, ka yi sallah? Wallahi na daga cikin abubuwan da yake to kuma ya gina ma akan sutura da tarbiyya, mutunci. Dama abin da wanda ke shine tsari na Musulunci. Bahaushe ya bizar da wannan tsarin martabarsa, aƙidarsa ta shi mai tsaya akan abin da duk da yake gaskiya ne, da gudun abin da duk zai taɓa mutuncinsa.
Assalam, assalam, assalam.
To saboda a lokacin har wannan goge da ake ganin sa abin shaidanci ne, masu hawa goge su ce mutunci ya fi kuɗi. Mun tashi a bariki ne. Bariki na da yake Bature ne ya tsara ta, kusan inda duk Bature yake ba doka ta shararanci da karuwanci da giya da sauransu.
Subhanallah. Ko zai abin da yake so.
Inda Bature yake iko ba wannan ba doka. Saboda haka ya ƙwace mulki iko a wannan sarakin gari ba shi da iko a nan nahiyar. Wani kuɗin dama mai sarki kake so haraji ne, shi zai tara maka harajin daga leburorin sai biya ka. Inda sarki ke da iko sai cikin gari. Amma nan da bariki ya tashi, inda leburori suke da giya da komai, ba bature, babu zancen hukuncin sarauta a cikinsa.
Masha Allah. Alhaji, ka yi bayanin cewa mahaifinku ya yi tsawon rai kusan shekara 100 da wani abu, Allah ya gafarta mishi da iyayen baki ɗaya. Wani labari kuke samu akan gwagwarmayar da mahaifinku ya yi, duk da misali shekarun da kuka yi da shi kaɗan ne in kuka haɗa da shekarunsa? Waɗannan gwagwarmaya ya yi a rayuwa? Muka so mu ji kaɗan cikin 'yan sakanni irin ɗan gwagwarmaya da yi a waɗannan shekarun. Me aka ba ku labari akan gwagwarmayar shi?
To a gwagwarmayar da ya yi, shi ya zo a labarin da muke samu, saboda kawai na fara kawai da ke ba wannan muka ɗauka ba, abin da muka da shi lokacin ni ina ƙarami shekara 10 na tafi bodin makarantar kwana ta firamare. Daga makarantar kwana na tafi sakandare, ita ma ta kwana.
Assalamu.
Kuma za ka kula cewa ni an haife ni 52, ya mutu 69. Saboda haka ina shekara 17 Allah ya ɗauki rai mahaifina.
Allah sarki, Allah sarki.
Ban zauna da shi ba, amma tarihin da nake sani yawanci daga mahaifiyata. Saboda shi ya taso, mahaifiyata ya aure daga nan ƙasar Bauchi ne, Bira.
Na'am.
To shi ne in ya tashi muna magana ana da cewa shi mutumin Gini, ya ce a'a, ko Kanawa ne. Kamar yadda kake magana kake cewa kai mutumin Kafanchan ne.
Salam.
Shi yasa ke ce maka tsarin Bahaushe yana da abin nan.
Na'am, eh.
To mu tushen mu asalin mu ne Kutumbawan Kano.
Ah, mai, masha Allah, masha Allah.
Mu ne zuriyar Alwali. Shi ne kaka yake ga ɗansa, yake kaka ga mahaifina.
Na'am. Na'am.
Juyin juya hali da aka yi musulunci da aka samu saɓani tsakanin wanda suka karɓi tuta, ka san Shehu Usman ɗan Fodio da tutocinsa yawancin Fulani suka je suka karɓa.
Na'am.
To maimakon a tafi a tsarin musuluncin sai aka mai da shi ya koma ƙabilanci, wanda shi ma aka ce Shehu daga baya nuna rashin jin daɗinsa.
Na'am.
To sai ya zama cewa duk wanda ya shafi jinsin Hausawa Kutumbawa da sauransu ɗin nan, dole ya aka dinga ƙauracewa ana barin Kano.
Na'am.
Kaga kamar Ningi, Gabasawa, duk wannan jinsin ne.
Na'am.
Ningi malaman da suke ƙasar Tsakuwa da sauransu akan rikici akan haraji suka nuna cewa yaya suna musulmi an yi da su kuma za su zo yanzu a ce su biya haraji. To irin waɗannan ya sa waɗanda suka shafi wannan, shi kanmu kakanmu ya tashi a Kano ne. Amma duk da cewa musulunci ake ciki bai hana sarakunan mu suka dinga rikicin faɗa-faɗa tsakaninsu ba.
Subhanallah.
Da duk da musuluncin wani musulmi na ce kan Ningi tana yaƙa Kano, Kano tana yaƙar Haɗeja da sauransu. Kaga tushen da Usman ya kafa, Shehu Usman ya kafa, Allah ya masa rahama, an zo an samu gurɓata a kansa saboda shi ya zo gina tarbiyya ne wanda musulunci ai ba zancen musulmi ya yaƙi musulmi.
Gaskiya ne.
To amma saboda sai aka dinga gurɓata kamar wato ba wani Fulani su ne kaɗai musulmi. Wannan shi jawo mana ruɗanin da wataƙila ya zo ya shafe mu ya lalata mana tarihi da kuma maƙiyan mu suka zo. Kullum maƙiyan musu addinin musulunci suna amfani da saɓani tsakanin mutane da su, su kuma su gina nasu aƙida da za su ɗora su mallaki mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Alhaji, wasu irin wasiyoyi kake tunawa mahaifinku yana yawan maka?
Wasiya da yake min dai aminci da amana.
Ya salam, ya salam.
Mutunci ba duk wanda mutuncinka shine martabarka.
Subhanallah.
Ka zama mai mutunci ko duk inda ka je shine martabarka.
Subhanallah.
Addini kuma kamar da na gaya maka faɗansa farko akan kayi sallah da na yin ina na garansa ya ɓaci. To har gobe wannan yana cikin damuwata. Haka nake ga 'ya'yana yanzu koyaushe na tashi sai na kira su da asuba, sai na kira ka. Duk wanda ya sani ya je gidana zai je asuba ne sai na kira 'ya'yana. Kowa zan roƙa musu ihu wancan tarbiyya.
Tasirin wancan tarbiyyar da aka maka kenan. Allahu musta'an.
Saboda na san ita ce akan gaba na ibada.
Na'am.
Kamar daga baya da na karanta na ji martabarta kuma gashi ne tun ina ƙarami mahaifina abin da ya fara nuna min kenan. Ka yi sallah da
Alhaji, ya tasirin wannan wasiyoyi da yake maka na maganan mutunci da ƙima da kuma abin da shafi sutura, ya tasirin shi a rayuwanka?
duk da sutura. Yauwa. To ni wannan shi ya gyara mun. Ni duk abin da nake a rayuwa ta duniya in ya ga bai zace da mutunci da martaba da addini ba, bana cikinsa.
Ya salam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk abin da zan faɗa in ba zai ma gaskiya ba, ba zan tsaya akan gaskiya ba, wallahi bana shiga cikinsa.
Eh. Eh. Subhanallah.
In an fi ƙarfi na in ja da ba, bana da duk na ga ba zan iya gina wani tasiri ba, ba ni da ikon da zan gina tasiri a rayuwata, tsayawa nake in dakata. Na san rayuwa in baka da iko ba za ka aiwatar da komai ba, amma zan ƙi abin nan daga zuciyata.
Gaskiya ne. Ya salam.
Kuma duk inda na samu damar inda zan tsoma bakina in tafi ga in faɗi gaskiya ina yi.
Masha Allah.
Wannan shine aƙidata a rayuwa.
Alhaji, mu zo ɓangaren karatu. Ka mana bayanin cewa ka je primary na kwana, ka je secondary na kwana, eh, ta kwana sauransu.
Da kwana.
So da yawa yara daga gida sun saba rayuwa maybe na tare da iyaye, sannan kuma yanzu za a tashi a bar gida a je makarantar kwana. Ya tafiya makarantar ya kasance, yanayin tsoron me za a je a tarar a makaranta, za a yi nisa da iyaye? Ya ka ji a wannan lokacin?
To wannan ba zan iya saboda ka san yaro yana da jin daɗin a ce zai motsi.
Za a yi tafiya. Na'am.
Kuma tun da ka tashi dama kuma Musa da muka tashi a lokacin da mu 'yan Riruwai wajen mu 16 ne muka samu zuwa makaranta. Kaga ba a yanke maka wannan mu'amala ba, ba kai kaɗai ka tafi ba.
Eh, ba kai kaɗai. Na'am, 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 na'am. Masha Allah.
To saboda ka tafi a cikin 'yan uwanka ne. Duk da dai ni ina daga cikin mafi ƙanƙanta daga ciki.
Masha Allah. Na'am, na'am.
Mu biyu ne ina jin ko uku muke mafi ƙanƙanta.
Honorable Usman Sule kwamishina, wanda ya kwamishina wani aikin gidan NEPA, da ni da wani Bawa Yahaya, sai Iliya Bukar, to sai daga baya kawo wani Audu Musa, shi babur ne. Mu ne muka fi kankanta, yawancin manyan sun girme mu, wani sun ba mu shekara 3, wani 5, wasu ma 10. Sun da can wani suna makaranta allo, aka yago su aka zo aka sa su a makarantar bokon.
Na'am, na'am.
Saboda haka tafiya can din sai zama wato kamar wato wani kasan yaro, abin da ake cewa kamar yawon shaka wayewa ne.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na'am.
To sai ka je makarantar ne tukunna. To kuma shi makaranta kakan dace, mu sai muka dace. Shi in ka samu shugaba, shugaba na kirki, yana iya sa an kamanta shugabancin da ba zai zama kunci da wulakanci ba.
Na'am, na'am, na'am.
To kuma ni Allah sai ya bani wata martaba tun ina ƙaramin, Allah ya bani ƙwaƙwalwa ta lissafi.
Masha Allah, masha Allah.
To in kana da ƙoƙari, Allah kan sa ka kan sami martaba shiga cikin malamai.
Eh, ƙwarai, za su jawo ka a jiki.
Wannan yana daga cikin gaskiya ne abin da ya ɗauke min wahalar makarantar firamare da makarantar sakandare, makarantar firamare da ya taƙaice, dan dai a nan wahalar take ta fi yawa.
Zaman Na'am, na'am.
Saboda ina da Allah ya bani lissafi din da ina gaba, saboda haka malamai na sai zama ina da wannan.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma ina tun da ƙarami ne ni, Allah ya bani zumuncin ina shiga gidan malamai. In ɗauki yara, ni mai son yara ne.
Allah sarki.
To kaga duk wanda kai wannan dai ina ganin ka san Allah ya so ka da rahama, sai ka ga ya gino ka da tarbiyyar da ba taka bace, yin Allah ne.
Gaskiya ne.
To ta agaza min da yawan gaske. Kuma ni ina iya tafiya da cikin ko da na je firamare, kaga na ce maka Iriro mu 16 muka je. Amma ni ba ni da aboki ko a ko ina, ko wani ma zan shiga 'yan Kano, zan shiga 'yan Bunkure, zan shiga 'yan Panshekara.
Kowa naka ne.
Ni zan iya shiga kowa in tafiya.
Ya salam, ya salam.
Kuma zan iya tafiya ni kadai. Dan lokacin ka san ƙasar ma duk jeji ce.
Subhanallah.
Kuma za mu je abincin ma ni Allah ya bani abinci in ba bai min ba zan iya ci ba. To amma ina iya cin kayan jeji in zan iya fita in tafi yawo jeji in sha su kanya, su rukuki da sauransu.
Iko Allah, kenan ka
Na ji in dai zan ci san samu kanya ni ta yi min.
Allahu akbar.
Kuma na ci abu kaɗan ya ishe ni. To tun daga nan saba tarbiyyar ba mai ci ne da yawa ba. Kuma ya wuce duk abin da zan samu in zan ci na 'ya'yan itatuwa sai su biya min buƙata.
Shikenan. Ya salam.
Ko da aduwa. Lokacin ka san ƙasar Rano tana da aduwa da kanya da tsada. To yana daga cikin abubuwan da mu muke fita. Kuma dama zaka tafi da ɗan garin rogo da kuli-kuli da sauransu.
Eh, ƙwarai. Na'am, masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah. Alhaji, kai magana cewa Allah ya buɗa maka ɓangaren lissafi. Shin wannan haka kawai ne baiwa ko kuma akwai tasirin wani cikin malamanka wanda ƙila ya ɗan jawo ka sai kuma hasken ta buɗe?
Ni lissafi baiwa ce ta Ubangiji.
Ya salam, ya salam.
Allah ya bani ƙarfin ƙwaƙwalwar da yake in an zo tun da ka san farkon lissafi arithmetic ake cewa.
Na'am.
To arithmetic an yi shi akan logic ake cewa. To logic ban san bai kamata a ce ina jefa su a ciki ba.
Ba komai.
Yawwa, to amma logic ɗin nan shine yayi abu ne. To Allah ya bani in ina fahimtar menene. To sai na zama na yi fice akan wannan.
Masha Allah.
To tun firamare akwai lokacin da in an tambaya yara aka kasa, akwai lokacin da na ba da ansa aka sa duk ajin ma sai suka goye ni suka zaga da ni.
To masha Allah.
To kuma wani lokaci a Rano, Allah ji kansa Shehu Minjibir, shine malamin mu na lissafi.
Na'am.
Ya zo yana koyar da mu, ya ba da wani abu da za a yi, ya fita ya ce a yi, sai ya sa wani ɗan Kibiya, Tijjani Kibiya, ban sani ba ko Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Ya ce ya zo ya yi akan allo, ya yi lissafin. Ya zo aka ce daidai, na ce ba daidai ba ne.
To.
Sai malam ya dawo. Ya dawo sai aka ce duk aji kuma ya hau kaina, saboda ni ina ƙarami ina da wannan aƙidar ni in dan sa gai ba a tura ni.
To fa.
Na ce ni ba daidai aka yi ba. To ina ba da wani baƙin jini saboda irin waɗannan, dan me zan ce ba daidai ba ne. An Shehu Minjibir ya zo, aka ce ya aka yi, an ce gashi, an ce wani ya ce ba daidai ba ne. Sai ya ce ni in zo in yi. Na zo na yi ɗin. Sai ya ce to in faɗi me yasa zan ba daidai ba. To wannan faɗin me ɗin ba zan iya baya tun da ka san ni ba ma da yaro ne ƙarami. Sai ya ce masa to abin da na faɗa wannan ɗin da na yi shine daidai. Iyakacin ba zan iya bayanin me daidai ba ne.
Me yasa wannan nashi bai daidai?
To irin wannan, to har ina firamare akwai lokacin wani malami, Allah ji Malam Ahmadu ɗan Kurawa nan Kano.
Sai da ya samu wai mai aljannan mathematics.
Masha Allah.
Irin waɗannan tsari. To kaga ni halitta ce Allah ya bani, saboda haka sai zama nan da in shi da abin da ya shafi harkar kuɗi, wannan ne Allah ne ya bani.
Masha Allah, masha
Dan ko irin da can ka san mun farko da za a koya maka sau ne. Farkon tushen abin da za a fara koya maka arithmetic shine sai ka iya sau daga 2 zuwa 12.
Ƙwarai, na ƙwarai, ƙwarai.
To wani yana taimakawa da gaske gaya a yin harkar lissafi. To waɗannan yana daga cikin abubuwan da aka watsa, aka sauke. Yanzu tsarin koyarwa da aka ɗauka ta ɓata wannan tsarin da yake tushe da yake yana da martaba.
Ƙwarai, duka komai akan shi ake ginawa.
An wargaza tushe, maimakon a gyara akan tushe sai zama wargaza shi ake, ɗauki tsarin da yake zai cutar da al'umma.
Na'am, masha Allah.
To shine masifar da take samu.
Allah sarki.
Maimakon a yi gini akan duk al'umma tana ginuwa akan tushenta ne. Dan da aka rushe maka tushe, aka ce za a yi duk gida, in ka ce ba za ka koma kan tushensa ba, dole za ka yi akai, to Ba zai tafi daidai ba.
Ba zai ginu ba. Ƙwarai da gaske.
To mu kuskuren da ake kullum sai a ɗauko wayansu wanda yake sun ɗauki wata aƙida ta bature ko wani ci gaba na bature wanda yake bai dace da kowace al'umma tana da irin tarbiyyarta da mu'amala da ta taso a cikinta da tarihinta, kuma kowace al'umma Allah ya gina ta da tafi akan wannan tsarin da ta yi mata. Ba ma irin kuma musulmi ne wanda ta zo da aƙida ta wani tsari na rayuwa da aka yi na zumunci da sauransu. Ka ce za ka ɗauko wanda yake shi kuma tashi da rayuwa ta kaɗai shi ta kansa kawai ya sani, rayuwar kansa kawai ya sani, ba za ta yi rayuwarsa ta yi maka daidai ba. To waɗanda daga cikin ruɗanin da muka samu kanmu a ciki ya sake ruɗa mu.
Alhaji, a mu kuma ɓangaren makaranta, daga primary school an wuce secondary school. Sannan akwai abokai da aka yi gwagwarmaya da su, wanda za ga wani lokaci an zo har wajen aiki aka yi tare, wasu kuma kila daga makarantar an rabu. Su aka ke tunawa a primary da kuma secondary wanda abokai ne na kusa, wanda wasu kila har bayan an girma ana zumunci, waɗansu kuma maybe tun daga wajen aka rabu?
To a primary a nan cikin birnin Kano muna da kamar irin su Professor Sule Bello, shi ma Allah ya masa rasuwa, da Professor Ali Musa, shi yana nan da rai.
Masha Allah.
Wanda ya yi aiki a CBN. To su sun zama kusan a gaskiya ko da muna ran nan ma suna ina daga cikin ƙungiyar dan kiyaye da su. Akwai su Ibrahim Kwallo wanda an ce shi soja yayi, amma shi tun da muka bar firamare din gaskiya ban sake Shi daga firamare sai ya tafi Rumfa College nan Kano.
Ba sake haɗuwa ba. Rumfa College na.
Yawwa. To irin su ka cikin birni akwai su Bashir Diso. To Bashir Diso su mun zo mun haɗa su da yawa don sun zo sun yi aiki a ITF da sauransu. To irin waɗanda na nan cikin birni wanda yake kaɗan kaɗan kenan. Akwai kuma wani ɗan masarautar Kano, a shi yanzu sun sa kwanta min ɗan ina jin Ado jikan Sunusi, mun yi maka firamare school. To shi jifa jifa mukan haɗu da shi na har nake masa kwanaki can ma mun haɗa na wajen auren nan. Ne to ranka daɗe, ka ƙi sa rawani, ka ƙi yadda a riƙa ganin ka. To akwai kuma, to a primary school kenan, dan lokacin mun yi wasan hockey har na ta dan masa ciwo a baki. Na buga hockey ta same shi a baki. To tun primary mun koyi wasan ƙwallon gora. To irin wannan na primary school kenan. Akwai yan Fanshekara, Silawan Fanshekara, akwai Ibrahim Musa, shi ma ya mutu, ya zo injiniya Ibrahim Musa ya reka. Akwai Jibrin Fanshekara, shi yana nan yanzu, shi ma za ki ma shi injiniya ne. Akwai yan Bunkure irin su Garba Malam wanda ke shine head boy mu a makarantar.
Masha Allah.
Akwai su Lawan, akwai su Yusufu Bunkure, shi ma ya aiki a population. Akwai su Umar Kore wanda shi ya aiki a kamar haɗe jama'ar aikin irrigation na noma.
Masha Allah.
To irin su kenan. Akwai su mutanen Zakirai, ban sani ba ko yana da rai, Siraja Zakirai, dan wani alkali ne na jin shi. Akwai Alhaji Gezawa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Shi duk wannan yan ajinmu ne nake maka labari.
Masha Allah, masha Allah.
To akwai wanda take gaba da mu irin su Alhayola, shi ma kanin su mai tamasila ne ake cewa. Akwai su Yusuf Mambo, ya su ma yan birnin Ƙofar Mata. Akwai su Abdullahi Zango, su ma lokacin da muka zo su ne shugabanninmu na makaranta.
Masha Allah.
Akwai su Malam Musa Ƙofar Mata wanda su duk Teachers College suka je suka yi. To mu kuma daga Riruwai akwai su Malam Ahmed Bakar, Allah ji kansa, shi ma ya rasu. Akwai shi Usman Sule kamar da na gaya maka, ya zama injiniya ne shi a NEPA, da ya yi IT, ya riƙe shugaba director ITF, ya je ya riƙe NEPA.
Masha Allah.
Akwai su Ahmed Muhammad Riruwa wanda ke su ne su kamar ya ɗan girme mu, amma su ma sun yi aiki a Reka, su Gamba Garba.
Akwai Iliya Bakar, shi ya mutu, shi ma Teachers College, daga baya ya tafi Teachers College abin nan ne. Akwai kuma Garba Hassan, shi ma ya je injiniya ne, wanda suka taru suka yi karatu da Usman har Canada.
Masha Allah.
Duk mutanen mu nan ne na Riruwai.
Masha Allah.
To saboda haka akwai irin su mutanen Okene, ka san lokacin da ake bokon ana arewa aka haɗa ta gabaki ɗaya.
Masha Allah. Masha Allah.
Akwai kuma ɗan wani Kafanchan da mutumin kusa da ku Kafanchan, Bashir, wane ne yake mutumin Kagoro.
Okay, Kagoro, na'am.
Bashir Kagoro.
Na'am, masha Allah.
To shi Kirista ne. To shi Bashir Kagoro, tunda muka bar primary school ɗin ban san da ya ƙare ba.
Allah sarki, Allah sarki.
Yawwa. To irin su ana tuna da su, to suna da yawa gaskiya, ka san kuma shekara, ana maganar shekara yanzu 50 da wani abu.
Masha Allah. Wai, wai, wai,
Ba za ta iya tuna kowa da kowa ba.
Gaskiya Eh, masha Allah.
na primary school kenan. Yawwa.
Ranka ya daɗe, ɓangaren malamai akwai malamai da sau da yawa sukan ma ɗalibi tasiri. Musamman tasiri wajen tarbiyyar shi a makaranta, wajen ba da jajircewa a karatu, ko kuma wajen ba wani subject mahimmanci, saboda ƙila alaƙan da ke tsakanin ɗalibin da wannan malamin, wanda wannan tasirin yakan yana so har ya je har ƙila abin da ɗalibi zai karanta a makarantar gaba da sakandare. Cikin malaman da suka maka tasiri ƙila a secondary school, za mu so mu ji, amma sai a shiri na gaba. Yanzu an ce mu lokacin shiri ya zo ƙarshe, za mu dasa aya sai Allah ya haɗa mu na gaba. Masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halinsa, sai da Allah sake tara mu a majalisi na gaba. Za mu ɗaura a cikin shirin Rayuwata. A madadin abokan aiki na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.